Wallafa, khasatan Bismillahil Muntaqim, wacce yanzu Malam Abubakar ya bayani a kanta, ko kuma ka ɗauko diwani kana karantawa, kana fahimtar me diwani yake cewa, to shikenan ka san shehu me mazhabinsa. Amma jahilci ba uzuri ba ne ka je ka kama hanya kai ta abin da ka ga dama kana cewa kai almajirin shehu ne. Wannan ba haka yake ba. Kai ba almajirin shehu ba ne, kai dai almajirin shaiɗan ne. Shaiɗan ne malaminka, shine shehinka. Amma shehu ya yi bayanin yadda yake. Su kansu waɗanda suka karɓo faidan ma suka kawo, idan ka kalli rayuwarsu za ka ga ba irin wannan rayuwar suke ba. Rayuwa suke irin ta shehu, rayuwa suke akan doron shari'a. Sannan waye ya san shehu? Wayannan duk da suke sun san waye shehu? Ai ba san shehu ba. Yanzu ne ina jin ko malam waye ne wali ban ya karanta baitin nan da shi da yake cewa sahabuhu qaumun khiyar hum mulukun fil anami. Baitin gaba sai ce shuguluhum fillahi da'aban aw sifatin aw asami. Ka gani? To ashe kaga duk wanda shehu ya ce wato sahabban shehu zaɓaɓɓu ne. Duk inda ka je ka ga almajirin shehu, to zaɓaɓɓe ne. Kai ko talaka ne, za ka ga a cikin talakawan daban yake. Idan malami ne, a malaman daban yake. In attajiri ne, a cikin attajiran daban yake. Sai ce shuguluhum fillahi da'aban, ayyukansu cikin Allah yake. Duk abin da za ka ga suna yi, to suna yi ne aiki kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai. To saboda haka duk wanda baya kan wani layi, yan uwa, ba almajirin shehu ba ne. Allah ban ma wannan gwadabe liman, Allah ya saka maka da alheri. Ka yi dalilin mu zo mu halarci wannan taron, mu ma mu samu ladan da ake samu. To muna roƙon Ubangiji Allah ka ba mu ladan duk da kake ba wa'anda wuri na alkhairi irin wannan, kuma rahamar da kake saukarwa, Allah ya sa ka gama ba a ciki. Yayin inda zikirin salihin tatanazzalu rahmat. An haɗa ana yi bayani akan salihai, wato rahama ta Ubangiji tana sauka. To babu shakka Shehu Ibrahim bawan Allah ne. Shehu Ibrahim mutum ne na gari, domin duk wanda ya rayu da shi ko ka karanta abubuwan da ya wallafa, to za ka san Shehu Ibrahim bawan Allah ne. Kaga dai in ka tattara duk littattafan Shehu Ibrahim, in ka kasa su kashi uku ko kashi huɗu, kashi uku daga huɗu duk akan manzo Allah ya yi su, duk akan manzo Allah. Kashi ɗaya ne kawai za a ce ya yi su a wasu mawdu'ai daban-daban, wanda kusan ba mawdu'in da bai taɓa ba. Kuma wannan ya isa ka san Shehu Ibrahim malami ne, kafin ma ka ce wai waliyi ne ko kudubi, a'a, malami ne. Saboda haka masu cewa wai ilimi hijabi ne, shashashe ne, ba san meye ilimin ba, kuma ba san waye shehu ba. Shehu malami ne. Ai in ka ɗauko littafin shehu ƙwaya ɗaya, ka ɗauko Tuhfatul Atfal wanda yake akan tasrifi, shehu fa daga tsakanin azhar zuwa la'asar ya wallafa ta. Ya zo ya fice, ya ga yara suna karanta littafin a ya jo, shi kuma shi ne ake fara karanta a tasirifi. Shi kuma mutumin Abuja ne ko maƙiyin shehu Tijjani ne. Wannan kishin ya sha shehu ya shiga gida bayan sallar asar, ya dawo daga masallaci, kawai ya fito da Tuhfatul Atfal. To ka karanta Tuhfatul Atfal ka ga me shehu ya a cikin ta. Saboda haka yan uwa, mu yi hattara, an ga wani zamani na zamiya, Allah ya kare mu. A san duk wanda ya zame da wuya ne in bai fasa kansa ba. In mutum ko ya fasa kai, in jini ya kai ƙwaƙwalwa, to ai kaga ba mutum. Saboda haka Allah ya kare mu daga wannan santsin, Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan wajen, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.